أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. ‘Yan uwa masoya annabin rahama, annabin daraja, annabin ni'ima, annabin ɗaukaka, annabin haske, annabin asali mai arziki, ɗan fadar la ilaha illallah bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
To ‘yan uwa, kamar inda ka sani, wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihi na ma'aiki na awa 500. Kullum ina faɗa, ba an yi ba dan a faɗa, a'a. Allah ne ya ce wala in shakartum la azidannakum. Idan ne muku kyauta ni Allah kuka gode, Allah ce zai ƙara muku. To na sha gaya muku, Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mai kyauta ɗan masu kyauta, mai daraja ɗan masu daraja, mai albarka ɗan masu albarka, mai asali ɗan masu asali, mai arziki ɗan masu arziki, habibuhu rasulullahi bin Abdullahi Rasulallah. Ko dan wannan ma gode wa Allah. Allah i ba mu annabi mafi tsada mafi girma a fadarsa, ya haɗa mu da shi, ce mu ne al'ummarsa, shi ne annabinmu. Amin, gode wa Allah. Allah ya ce wala in kafartum inna azabi la shadid. In ko ne muku kyauta kuka bijirewa kyautar, kuka butulce, Allah ya ce to azaba ta mai tsanani ce. To Allah mana kyauta da annabi, ai kullum sai mu ta gode masa. Kullum duk abin da ake wa annabi godiya ake wa Allah. Kuma duk wanne wa annabi, ba annabi ne yake karuwa ba, kai kake karuwa da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Qur'ani ya kalli annabi ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fadith. Ba laifi ka zantar da ni'imar da ni Allahu ne maka. Kullum ina faɗa. Allah ba sai ce da annabi godiyan ba, a'a, ni'imomin da na tattara ne maka zantar. Kullum ina faɗa. Annabi ba shi zai tara mutane ba ice ku zo, an haife ni da kaza, ni mai daraja ne, ni mai albarka ne, ni mai ni'ima ne, ni mai haske ne, ni ma'aiki ne, ni ma haka annabi zai mana. Ba mu za mu tsaya mu gano abin da Allah ya bashi ba, mu ɗan fare mai ta faɗa, mu zaufa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minina, mu rinka zama muna tunatar da kanmu da Allah mai Allah ya annabi mu mai ta faɗa gwalagwalan abubuwa na daraja na girma. Tun da duniya take bata taɓa sanin Allah ba sai a zamanin annabi Muhammad. Wallahi lazi duk wannan annaba da suka zo aka ba su littafi 100 da guda uku, wallahi al'ummar su bata fahimci Allah ba sai a wannan zamanin annabi Muhammad. Shi sa ma Allah sai ya tara komai ya hana, ya ce sai a zamanin annabi da al'umma annabi su za mu saka wa mu sakan musu kaya irin na aljanna, mu yi musu abin da ba mu yi wa annaba ba ma. Ba gashi ba, na taɓa gaya muku, annabawan baya duk gaba ɗayan su 124,000 da annaba 312 ba su taɓa ƙirƙiro cocila ba. Cocila dai a ce ga ta a zamanin su an haska ba a taɓa yi ba. Kalli zamanin nan, kalli al'umma annabi Muhammad. To kai wanda mara fasira ne. Allah in Allah ya ma kyauta, tsaya ka buɗe iliminka. Ba wancan kawai zaka, a'a, me Allah ya mana a zamanin annabi. Tun daga zamanin annabi aka yi fitar da gwalagwalan abubuwa ga sha yau. Kalli fa cocila, na ce muku ba cocila, cocila ka gani ita ce da zuwa gunsu locality ce yanzu ta zama ba su ba a magana ta mayin cocilan me dan firamare dan ƙarami shi ke yin cocila a cikin su. To yanzu kalli satellite, kalli waya. Annabi Muhammadu a yaƙin Mutata da aka yi, yaƙin Ma'anu, yaƙin da aka rufawa sabon annabi, an gane su 3,000 ne, mutum 500,000 suka kewaye su. 3,000 ba, 3,000, kalli 500,000, amma suka yi raga-raga da su. To billahi lazi a yaƙin ne annabi da aka ritsa Ibn a karamar ajala, ce Ibn a karamar ajalani kewaye bayan ka iyaka, ce ku zo ga manzon Allah. A sha annabi na Madina ke ba da umarni, wallahi ina Madina ke ba da umarni, shi kuma sai ji a bayan dutsen ga annabi.
Ku to gashi aka to ashe annabi na Madina.
Sallallahu alaihi wasallam. Ai.
Wasu ke ta ganin mamaki. Yau ga wanda ba musulmi ba yi ma waya daga China, birnin Sin.
Na'am.
Yana can kana nan sai ku yi magana, ina kallon ka kana kallon sa. Wanda ya wannan ma bai da Allah ba.
Gaskiya ne shi.
Wireless. Haka ne ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne shi.
To ilimi wani abu ne. Shi sa an ce Allah wa annabi abu, ka daina tunani kai wani irin mara basira ne ma. Ga ilimai sun yi yawa ma yanzu, ba ma su wa'ancan da suke abun ma ina ruwansu da addini.
Wallahi kuwa.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Sun zo sun ma keke, sun ma mashin, sun ma mashinan ma sun fi kala 1000.
Gaskiya ne.
Sai wanda ka gani masu kala kala. Ba haka ba ne?
Haka yake.
Sun ma mota, motar nan manya manya daka daka. Ga su nan malam. Wallahi to yanzu irin su dab ɗin nan in ta ɗebo wani kayan kai in aka sauke su gaba ba za ka ce a cikinsu aka cire ba. Kuma ta gudu da su, ba haka ba ne? Wa aka biya al'umma annabi Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu'ujizar al'umma annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne.
Gaskiya ne shi.
Aka yi maka jirgin sama kala kala. Ka ɗauki mutum, ka ɗau kayansa sama da mutum 1000. Buɗe ma ya ɗau jiragai manya-manya na yaƙi. Ya fita ya rinka buɗewa suna fita a titin jirgin cikin jirgin sama. Kai kana can kana ta kokowa da addini. Sai aka haɗa kai in za ka haɗa kai. An ce annabin kai abu kaza, ce ne ya fi abin da ya wannan wa'ancan ba musulmi ne ba su kai wannan abin. Suka yi kumbo a har ba ka tafi. A daina ganin ka ma tun ana ganin ka a daina ganin ka. Ba sa suke cewa suna zuwa duniya wata ba. To mun gani akwai inda suke zuwa Allah ya ba da farfajiya nan zaka je ka zauna ka huta. Wallahi kamar inda kake ana haka zaka yi a sama. Akwai farfajiya waje-waje cikin duwatsu, cikin ciyayi, cikin bishiyoyi, zaka je ka tadda kayan ƴaƴan itatuwa da kayan abinci. Dama duk muna tarihin wajen. Dan mutum ya ce ya ce ya je.
Allah ya ƙara maka.
To ilimi ne, kai kana lungu ne kana faɗa da addini.
Gaskiya ne shi.
Mu kullum abin da muke cewa da mutum, ɗaukan kai faɗa da ma'aiki, ka zo kai faɗa da ƙwaƙwalwarka ka gano mana wani abu da za mu ci gaba.
Gaskiya ne.
Ba ka ake ba, yanzu ba faɗa da addini. Dan na ce annabi ya kaza sai ka ce ya ba abin da ya fi wannan, shikenan fa magana.
Manzon Allah.
To yanzu ba ga waɗannan mutanen ba, me ba su yi ba?
Wallahi.
Ko akwai shi?
Wallahi.
Sun yi ma bindiga, sun yi ma bama-bamai, sun yi ma nukiliya. Guda ɗaya sai tashi ƙasa. To ai in an harba in ka toshe bakinka sai jikinka ya rinka zagwanyewa. In ka sheƙa kuma ka bushe. Ɗan biyu ne. Ko kana toshe hancinka sai dai naman ka ya rinka zuba. In kuma ka shaƙa ka ƙandare to ne za ka yi?
Allah ya ƙara lafiya.
Ka gani? To amma kai ka zauna kana faɗa da addini, an daina faɗa da addini, haɗa kai ake.
Allah ya saka da
Allah ko kafirai abokan zaman ku zauna da su lafiya, ina ruwanka da su? Su yi rayuwar su ta kafirci, kai rayuwarka ta musulunci. Ko an kwanan sai kare tattara ya tafiyarsa ba shi kenan. To za a zauna ne? Kai da su ba mai zama.
Gaskiya ne.
To mu abin da muke so da musulmi kenan. Kullum abin da ake so da musulmi kai ya rinka faɗa da ɗan uwansa musulmi ba kyau. An gane?
Na'am.
Shi sa kullum abin da muke cewa duk wa'annan mutanen da suke wa'annan surutan ba sa yin magana fa sai akan annabi. To aka ga wannan shirme ne da kidahumanci da daƙiƙanci da rashin ilimi. Ai mai ilimi, ai wanda ta hanyarsa ka san Allah, ta hanyarsa ka san ilimi. To yanzu kai in ba baka da kunya ba me zaka ce da wannan annabi? Ai sai dai ka gode wa Allah da ya baka shi.
Manzon Allah.
An gane?
Na'am.
Kuma shi annabin nan da duk mutane in an faɗa wa'yancan mutanen suke ganin bai kai ba, ka fahimci abu fa. Duk duniya Allah bai wani mutum mai ilimin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk annaba Allah bai ba su ilimi irin na annabi ba.
Sallallahu.
Manzanni ba su da ilimi irin na annabi.
Sallallahu.
Mala'ikun Allah duk kusancin mala'ika da Allah bai san Allah ba kamar inda manzan Allah ya san Allah. Duk wannan abin da ake fa ba wanda ya taɓa tsaya gaban Allah ya bauta wa Allah tun ba goshi ba ƙugu ba gwiwa sai annabi Muhammad.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba halitta halitta ma ya fara tsaya gaban Allah ya bauta masa. To kai kana da kunya me zaka ce da annabi? Eh? To shi samu abin da muke cewa da mutane duk gashi mun duba mun gani a karance. Ba halitta halitta yake saboda Allah, kai Allah ya ce ma kai ne al'umma za ka ji daɗi ka daɗa rungume hanyar. Allah ka tsare mu. Shi sa na ce Allah ba a taɓa yaɗa shi a duniya ba ya yaɗu. Kaga dai kalli annaba fa 312 wadda annabi. Littafi 100 da guda huɗu ɗuma Wani ma fi Qur'ani.
Gaskiya ne.
Amma ka duba su annabawan nan sun yi gwagwarmaya, amma wallahi ba su dasa Allah la ilaha illallah duniya ta karɓe shi ba. Su 100,000 ɗin, amma shi kaɗai tak a cikin awoyi ƙanana ya musuluntar da duniya, ya dasa Allah, Allah ɗin ya karɓa gun bayinsa.
Manzon Allah. Sallallahu. Ya Muhammadu.
Wannan bai ishe mu ishara ba? Ba bawan Allah ba ne? Ba Allah ne ba shi dama ba? Da Allah ya ga annabi ya zama jarumin gwagwarmaya, sai Allah ya ce to da kai za mu yi tafiyas.
Manzon Allah. Sallallahu alaihi
Tun da ka dasa mu za mu dasa ka, tun da ka faɗe mu za mu faɗe ka, tun da ka yaɗa mu za mu yaɗa ka, duk inda aka faɗe mu fa sai an faɗe ka, inda aka yi mana addini sai an saka ka addinin mu, in ba ka yi addinin ma nama ba zai karɓu ba.
Ya manzon Allah.
To ba haka ba ne? Mutum ya fito ya ce ƙarya ne mana.
Ah, shi.
An gane?
Na'am.
Tun da duniya take ba a taɓa samun wani masallaci a duniya an yi masalla biyar ba fa, sai a zamanin Annabi Muhammad.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Bai ishe mu ishara ba?
Ya isa.
To wannan kawai muka tsaya ya isa mu zauna mu tattauna mu daɗa gano darajar da Allah bi annabi.
Na'am.
To muna magana akan aiko ma'aiki.
Sallallahu.
Na gaya muku duniya sai da ta zama duk duniya kowa kafiri ne. Ban ɗauke ma kowa duk duniya, gabas da yamma, kudu da arewa da tsakiyar duniya, kowa ba musulmi ba ne.
La ilaha illallah.
Kuma kaga annaba sun shekara dubu dubu akan a musulunta anki. Shi ko shekara 23 ya kacal.
Manzon Allah.
Ya sallami kowa ya tafiyarsa.
Ya Muhammadu.
Alayhi salatu wassalam.
Amin.
Allah ce ko kana duniya ko kana nan gunmu kana nan da kai za a tafiyarsa.
Manzon Allah.
Ba gashi ba? Kai yanzu ka taɓa jin wata sallah za a yi a ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna isa ka taɓa ji?
Na shi ba ai.
Allah duk bai yarda da ai wannan ba. Sai ce a yi da annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai ishe mu ishara ba?
Ya isa.
A ce duk masallacin duniya sai an kira da kai. Duk iƙamar duniya a gaban Allah sai an saka ka. Duk tahiyar duniya da za a yi wa Allah sai an saka ka. Dan Allah wannan bai ishe mu aya ba?
Ya isa.
In mutum yana da hankali zai gano to annabin nan fa ya kamata ma in ƙwaƙwalwa ta bata karɓe shi ba in sake ta, in canja mata tunani, in ɗauke shi in dasa shi.
Na'am. Na'am.
Yanzu gashi aiko shi za a yi. Na gaya muku Allah ya sa aka buɗe kowace farfajiya dan za a aiko annabi.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya tattara mala'iku ce to yanzu fa za a faɗe ni a duniya.
Na'am. Manzon Allah.
Ka ji fa shi Allah yanzu za a faɗe shi a duniya. Ai Allah zai iya cewa kowa ya zama musulmi ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Amma sai ya ƙyale kowa a kafiri dan ya nuna ma jarumtakan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ko?
Na'am.
Kowa zai iya sallah, Allah ya ce kowa kai za ka fara sallah a gani a gunka a yi ta.
Manzon Allah.
Ba haka ba ne?
Haka yake.
To shi yasa muke so mutum ya rinka kallon yaya Allah ya wa annabi. Ai Allah mai iko ne akan ya kaza, amma sai ya ce je ka, da kai za a yi tafiyas.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai bin ka ya bi mu, wanda ba zai bi ka ma ba masu ya bi mu. To annabi kamar yadda na gaya muku ya je kogon Hira ya zauna, abin da yake isa cikin manzala dabino biyu. Biyu, kalli dabino guda biyu. Wannan sunna ce na ce duk wani mai kiran suna bai sai ta ba. To ba ga ta ba a yi mana.
Allah ya saka da mun tuba.
Ka kwana 40 kana cin dabino biyu biyu.
Allah ya kara lafiya shi.
Allah ba ka iya yi ba. Ai in kai yau ma kai gobe jibi za ka kare wannan sunnar.
Allah ya kara lafiya.
To ka gani, amma shi ga annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
dabino biyu ne yake isarsa.
Na'am.
Ya dan kurɓi ruwa ya ajiye shi kenan an gama da shi.
Ya Rasulullah.
An gane? To, ‘yan uwa, Allah subhanahu wata'ala ya tattara mala'iku ya haska musu, ya ce da Jibrilu alaihi salatu wassalam, za mu aike ka gunsa, in ka je kai man ladabi, kai masa biyayya, ka tausasa harshenka a gare shi.
Amin. Na'am.
Ɗan fadanmu ne, tun ba kai muka halicce shi, tun ba kai muka san annabi ne, tun ba kai muka san manzo ne, tun ba kai muka san za mu tafiya da shi, tun ba kai muka san ya fi ka a wajenmu.
Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. La ilaha.
Allah yake ga Jibrilu, ya ce ka sani duk wani mala'ika wannan na ƙirƙire shi, wannan da zan aike gunsa ya fi shi.
Sallallahu.
Duk wani manzo da na tura shi duniya na aike ka ka kai mar risala, wannan alamun da zaka je ya fi shi.
La ilaha.
Dan fada ta ne, in ya fushi ni ma Allah fushi nake, in ya yarda ni ma Allah zan yarda. Ice kuma ka sani yarda sa yarda ta ce, fushin sa fushi na ne. Kuma in ya ɗauka na bayar ni na bayar ba shi ya bayar ba.
Manzon Allah.
Ko ba wani ɗan fada a gona wannan na yarda da shi, ni Allah nake so in tafiya da sai shi.
Manzon Allah.
Jibrilu ka je kai ma aiki.
La ilaha.
Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
yana kogon Hira. Al'ada annabi idan ya shiga kogon sai ya zauna a bakin kogon. An gane, sai ya kallo waje, ko tsuntsu zai gilma akan idan annabi zai yi. An gane, yana cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, shi kadai a daji. Daga kogon Hira zuwa gidan annabi mil 3 ne da tsakanin, kuma irin mil ɗin da ka san mil ɗin da ka tsaya daga nesa ka hango abu ka rinka ganin mutum ne ko ba mutum ba ne, dutse ne ko ba dutse ba ne, bishiya ce ko ba bishiya bace. Shine mil ɗin irin wannan guda uku. Ka san akwai tafiya. Yawwa, malaman fiqh suka ce zira'i 2000. An gane ai. Yawwa, an gane ko? To wannan ta sa annabi yana cikin dutsen da ishiga sai ya canja al'ada, sai ya zauna a bakin kogon. Shi annabi jikinsa sai ya kalli duhun kogon, bayansa yana kallon bayan kogon. Maimakon da yana zama ikka abin da zai girma, sai wannan zaman. Allah ya turo Jibrilu duniya. Duniya shekarar ta 555, aka ce 575 Allah bai turo wani mala'ika ko annabi a duniya wa'azi ba. Shi yasa na ce mu kowa ya zama kafiri a lokacin. An gane ai. Jibrilu Allah ce ka je duniya, in ka je duniya ma ka je dajin Maka, dajin Maka ma dutsen Hira, dutsen Hira wajen Habibi Rasulullahi, ka kai masa saƙo, kuma ka ce ni Allah ina gaida shi.
Sallallahu alaihi
Jibril isauka jib, annabi ina cikin kogon, sai ya ji kogon ya dan motsa dutsen. Na gaya ma dutsen Hira da me zan kwatanta maka?
La ilaha illallah.
Wallahi Allah sai da na gaji, sai da ni awa 1 da minti 40 ina hawa kan dutsen nan ɗin nan ɗina, kuma ni ga naci ai sai na je na ga aiki.
Allah ƙara lafiya. Na'am Shehu.
Duk matasa matasa kasa hawa suka yi.
Gaskiya ne.
Wallahi da an tafi ga mutum ya koma buɗe haka ya ce ku je sai kun dawo.
Ƙara lafiya.
Ka gani, awa 1 da minti 40 kana hawa sama. Annabi Muhammad ya aiki, kai ya yi aiki annabi, alhamdulillah. Shi sa duk abin da za a gaya ma ka je ka gani. Laysal kabaru kal muayyanati, labari bai zamo kamar abin da ka gani a idanka ba.
Mm. Na'am.
To nan Jibrilu ya sauka alaihi salatu wassalam, yana sauka annabi sai ji kogon ya motsa haka. Jibrilu sai i kewayo zai shigo, sai ga bayan annabi ya rufe. Shi ko ba zai taɓa annabi ba, dan Allah ya ce in ka je ka yi ladabi ka biyayya, kar ka taɓa shi ya firgita. In ya firgita za mu shafe ka daga cikin mala'ika. Ka yi sannu sannu. Shi wannan annabin lallaba shi ake. Allah ya ce ni ma lallaba abina nake.
La ilaha illallah.
Ba shi za muke so musulmi su rinka kiyaye annabi ba. Ka je kana ganin kai mai ibada ne, ka zo ka wargaza ibadarka akan ka taɓa takalmin annabi ma da ake wannan maganganun. Ai ba a so ai. Jibrilu wannan tana sai ki taɓa bayan annabi, kuma in zai kai ka ta shiga sai ya taɓa annabin. Ya kewaya can ba ƙofa, ko ina ba ƙofa, sai ya hau saman dutsen kawai. Ya hayyu ya qayyimu, in ji Jibrilu kenan. Ya hayyu, sai rinka mulmulewa. Ya hayyu ya qayyimu, sai rinka kamar falwa ya zama.
La ilaha. Ah.
Ƙasan sai ya tsini kamar ƙusa, sai ya faso saman dutsen da annabi yake. Sai annabi rinka ganin ƙaƙas ƙas ƙaƙas, ƙasa tana marmasowa.
La ilaha.
Annabi har ya ka sai koma ya zauna dai iga me zai sauko. Kawai sai iga wani irin gwalagwalai da daham da dibaji da zabar jadin da lu'ulu'i da gol.
Mm.
Haka Allah ya kera Jibrilu, shine ɗawusul mala'ika. Da mala'iku ba mai tsadarsa. Ai tsada ne da shi.
Na'am.
Gwalagwalai ne jikinsa. Wannan gwalagwala ka ɓantaro ma.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, Allah gwani ne wallahi. Da daham aka yi Jibrilu.
Na'am.
Ka san ko ai zai tsada. A ce Allah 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 gwani ne.
Ƙara lafiya. Gaskiya.
Shi yasa ya ce na hana aganiya wa antumul fuqara. Ya ce mu ne masu arziki, ku talaka ne. To Jibrilu ya ninka duniya, na gaya muku ina da fiffike 600, kowane ɗaya ya ninka duniya bakwai. 600. Yana da manyan 6,000, kowane ɗaya ninka duniya 70. Aka ce da dama aka yi shaya.
Haba.
Haba malam, ba dokal ma ka tuna Allah ka ji tsoronsa ba. Wannan fa bawan Allah ne, kuma a bayan ma ƙarami a gun halitta. A daraja Jibrilu yake da girma, amma in ya sama gun wasu mala'ikun wallahi yaro ne. To ka gani, ka duba.
Gaskiya ne.
Kawai annabi sai ga ƙasa tana marmasowa.
Mm.
Kawai sai ga gwalagwale suna zubowa zar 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 zar. Ya cika ramin Hira. Annabi kawai iga gwalagwale ne suke zubowa. Can sai ga wasu fuka-fukai na demon sun sauko ƙasa. Sai iga daga nan abin da inan gwalagwale ne, daga nan abin da yanan sai ya ga balarabe. Sai ya gan shi da rawani. Sai ya sauko i kallaci annabi haka shi Jibrilu. Shi ma annabi i kallace shi.
Manzon Allah.
Sai iwo annabi haka zai rungumi annabi, shi ma annabi ya rungume shi. Ka san annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, kawai dumin jikin Jibrilu ina shiga jikin manzo Allah. Dumin jikin manzo Allah ina shiga jikin Jibrilu. Suka yi kamar awa ɗaya kowa bai kowa magana ba. Sai aka ɗan wara. Da aka wara sai Jibrilu ya ɗau goshinsa sai ya manna a goshin annabi. Ya ɗau hancinsa ya manna a hancin annabi. Ya ɗau bakinsa ya manna a bakin annabi. Sai ya motsa shi ƙas sai ce iqra'a, karanta. Annabi ce ma annabi ƙari'un. Ni ba mai karatu ba ne. Shi annabi baya karatu, mai karatu iya karatu. Baya rubutu, ya mai rubutu sanin abin da za a ɗaura.
Manzon Allah.
Tun da yake bai taɓa rubuta bismillah da hannunsa ba. Duk wanda ya ce ka ce ƙarya yake. Idan ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim da hannunsa bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Amma billahi duk bakin da ka ɗaura sai ya ci gyaran ka.
Muhammadu.
Shi Allah bai yadda ma shi annabi iya rubutu ba. Bai yadda ya ɗau takarda ya rinƙa mata haka? Kawai aka yake. Baƙin ya aka, karatun aka, kuma ya fi karatu karanta kansa. Yanzu a ce yi karatu, to wanda za ka yi annabi haka, i watso karatun sai ka ji kawai gwale-gwale kake.
Ƙara lafiya.
Wallahi to ai su ne masu abu. Su aka sauka akan harshen su. Na taɓa gaya muku, Jibrilu da izo ina gaya annabi karatu, ina gaya masa, ina gaya masa, da ya tsaya sai annabi ya ƙarashe karatunsa kawai. Da ya je ce da Allah, ya Ubangiji, na biya maka karatu kuma sai da na tsaya sai ya ƙarasa karatun. Ashe ya sani. Sai Allah ya ce ai ba mu ce ka biya maka ba. Sa muka ce ka saukar masa i shiru ka gaya maka tafi. Amma in ka je ka ce masa la tuharrik bi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu fa iza qara'nahu. Baka Allah ya ce masa.
Mun gode shi.
Ce ka gaya masa ya daina buɗe ma bakinsa dan ya riga ka karantawa. Ai Qur'anin mun jumla yana ƙirjinsa.
Allahu
Kawai ka je dai ka gaya masa. Wallahi ba dan kan mu dama Yahuda suna cewa da kafirai sai Abuja suna cewa wannan fa ɗaki ike shiga ya ƙero karatun nan, sai ya ce Jibril ya zo Allah ya ce. Kaji ba sai su ce dandanan kawai sai ya ce mana Jibril ya ce, kuma ita karatun da yawa. Sun ga shi annabi to baya riƙe littafi. Amma in yi zauna ina karatun taruwa ake ana kuka saboda daɗin muryar manzon Allah alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi.
To Jibrilu alayhi salatu wassalam, an gane, da ya gaya annabi wannan, annabi ya gaya masa wannan a taƙaice. Wasu malamai suna cewa ya matsa annabi ya sumar da shi. To ba haka ba ne. Ka san mu idan muka karatu ifuku ta shigo ƙarya, ko muka akwai wani maudu'i, wani abu da aka ɗora shi wanda babu shi, ko muka ga Isra'iliyun ya shigo shi ma dai ƙarya ce, sai mu ce nan gun ba haka ba ne. To kai Jibrilu an ce ka lallaba annabi ka zo ka sumar da shi.
Lafiya.
To ai gaskiya ne, eh, zaka suna cewa ya matsa shi ya sumar da ya sumar da ya sau uku wai. To ba haka ba ne wannan karatun. Mu ka san mun ga abu muna faɗar gaskiya. Ba haka ba ne. Jibril alaihi salatu wassalam da annabi ya gaya maka shi ma gaya masa haka. I kuma ce mai iqra'a, karanta. Ice ma ana bi qari'un, ni ba mai karantawa ba ne, ni ba mai karatu ba ne. I kuma gaya man na uku, sai ya dafa nan din annabi da nan. Annabi ya dafa fuka-fukan Jibril da nan. Ice iqra, ce malqari'u. Karanta, ce me karatu, me zan karanta? Sai ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Iya nan ce ta sauka, duk malaman tarihi ba su saɓani ba. Ba wata sura a duniya da ta fara sauka a zamanin annabi sai wannan. Ba wani malami da ya ce ai ba haka ba ne, babu shi.
Saka da.
Dan Allah ya nuna mana girman karatu sai aka ce da annabi i karatu.
Yasa annabi ce ku yi karatu min mahadin ilal Lahadi. Ku je ku yi karatu tun daga zanen goyo har zuwa zanen kabari. Kaga za a daina karatu kenan? To ba a dainawa. To an ce kai karatun kana jinjiri in zai yiwu har zuwa Lahadi zuwa kabarinka. Kaga gaba ɗaya rayuwarka ka bai Allah ita wajen karatu. Wallahi al'azim annabi bai da rabin awa tasa ta kansa, duk ta ibada Allah ce gabaki ɗaya, ba shi da komai in ba na Allah ba. To ka ji dalili. To da ya gaya masa wannan, Jibrilu ya gama gaya manzon Allah iya wannan ce ta sauka aya hudun nan. Tana gama sauka, Jibrilu me ko ce da annabi dan matsa fita. Sai ya buɗe fuka-fukansa ya matsa kogon. Kogon fa dutse ne fa, kuma dutsen irin wanda ake kwalta da shi. An gane? Irin mai fari da ɗan bakin nan a jikinsa. To irinsa ne dutsen, irinsa annabi ya shiga. Jibril in matsa dutsen ƙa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  ya buɗa shi Jibrilu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kawai sai ga ƙofa ta fito. Sai isa kai ya fita zarzar i gama fita gaba ɗaya. Sai canja kama i koma balarabe. Ile ƙora mun ice ya nabiyillah ya rasulillah. Sai annabi ya kama hannun Jibrilu alaihi salatu wassalam. Sai ya fito da shi daga cikin wannan kogon na Hira. Suka gangaro ƙasan kogon Hiran. Wato ba ƙasa can ba, a'a da suka fito na gaya muku dutsen hawa hawa ne. Da ya fito daga nan to ga wani dutsen nan. Ka san kawo har matattakala ba aka yi masa. Wallahi saboda in zaka je gun wallahi sai ka wahala. Sai aka yi matattakala yanzu. In ka ƙura matattakala kamar guda 30 sai ka je ka tadda wata 30 ɗin. Sai ka tadda wata, sai kuma tadda wata. Haka fa ake ta yi. An gane ai. To Jibrilu sai ya sauko da annabi iyana. Yana saukowa sai ya ce to Allah ya ce a gaida kai. Allah ya zaɓe ka annabin annabawa ne, kuma kai ne manzan manzanni, kuma kai ne jakadan jakadu, kuma kai ne annabi guda ɗaya wannan Allah irin ka ɗaya yayi.
Manzon Allah.
Kai kaɗai ne irin ka.
Muhammad.
La ilaha illallah. Ka ji ba annabi fa, shi kaɗai ne irinsa a gun Allahu. To dan Allah ya za a yi da wannan annabi? Ba Allah ce irinsa shi ɗaya ne tak a sama ko a ƙasa, shi kaɗai ne irinsa.
Manzon Allah.
Ka ga yaya? Sai aka ce annabinka ne ba daɗi. Kaga da daɗi. To Jibrilu alaihi salatu wassalam ya ce Allah subhanahu wata'ala bai taɓa samun wani mala'ika ko wani manzo ba yi wa fadarsa ado da wannan abin sai kai kaɗai. Sai annabi ce masa Jibrilu kamar yaya? Yace fada Allah an rubuta sunanka. Fada Allah daga shi sai kai abu. Ya sa sunanka isa sunansa. Duk malakutan Allah kaf ya ce bayan da zaka je ka an sa wani annabi ko wani mala'ika, daga Allahu sai kai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu wannan bai isa ba a ce tun daga al'arshi zuwa sama ta ɗaya ko ina sunan manzo Allah ne. Yace kuma in baka bishara wallahi aljanna ma duk sunanka ne a ciki. Duk wanda zai shiga aljanna da sunanka zai shiga.
Manzon Allah.
Ba zai je shiga da sunan Allahu ba, da sunan annabi zai shiga. Kuma tare da annabi bawan Allah ne, amma Allah haka ya tsaro wa kansa. Wa zai hana?
Wallahi.
To ya ce gaskiya ne. Sai ce Allah yana da al'ada. Al'ada Allah shine za a yi alwala a yi sallah. Sai annabi ce to ya aka yi? Sai ce kaga yadda ake da Jibrilu ya sa fuka-fukai ya duki dutsen Hira sai ya tsage sai ruwa sha.
La ilaha illallah.
Sai Jibrilu ya kalli annabi. Annabi ya kalli Jibrilu. Jibrilu sai ya alwala sai ya ce da annabi to wannan ita ce alwala. Annabi izo yayi alwala. Jibrilu ya sauko da shi ƙasa again. Ba can ƙasa sosai ba, akan dutsen ake abin. Jibrilu ta yi sallah raka'a biyu. Yace wannan ita ce sallah. Annabi ya sallah raka'a biyu. Jibrilu ce to zo mu sake yi. Sai annabi ce to kai ka koyan alwala, kai ka koya min sallah, kai za ka ja in kuma gani. Sai ce Allah ya rubuta a lauhul mahfuz idan annabawa suka taru in ka zo gun ba wani annabi, idan manzanni suka taru in ka zo gun ba manzo, in mala'iku kam suka taru in ka zo gun ba mala'ika, kai kai ne kai.
Na'am. Gaske. Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
Ka ji ba matsayin annabi Muhammad malam. Shi in yi zo wani shugaba ma ya faɗi babu shi. Sai ce wancan ishara ce Allah ya ce in maka.
Ai akwai abin da na yi ma a alwalas, na ga kayi abin da ba ma ni na gaya maka ba. To ka gani? To kaga ai da bambanci. Yace na nuna ma kai zaka ja sallah, ija Jibril sallah. Wallahi na gaya muku, idan mutum ya kalli Jibril haka, an gafarta masa zunubi na shekara 80. Shi kuma so yake kalli fuskar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani? Kaga ba sai mai rabo ba, shi annabi mai rabo ne yake riƙe shi.
Gaskiya ne shi.
Allah ka sa muna da rabo. To wannan ta sa daga nan sai Allah subhanahu ta'ala da kansa sai izuba wa annabi Muhammadu abu 11.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da kansa Allah izuba wa annabi a jikinsa abu 11. Jibrilu bayan ya tafi ce da annabi, to mun gama zan tafi. Ko in raka ka? Annabi ce a ƙyale na a nan. Annabi yana towa Allah sai ya ɗauke sawun ƙafarsa. Baka isa tun daga nan annabi ya taka yashi kaga sawunsa ba, ƙarya ne.
Kai da manzon Allah.
In turɓa ya taɓa baka isa kaga sawun annabi ba. In ya taka taɓo baka isa ga sawunsa akan taɓon ba.
Sallallahu.
Amma duk girman kan fa ko dutse yayin sai ka ji bas ya fasa ta.
Na'am. Manzon Allah. Manzon Allah.
To wannan tafin kafa irin na kowa ne?
Na.
Duk masu cewa annabi irinsu ne. Ai akwai abin da shi yake kai baka isa kai ba. Waye zai taka dutse ya fasa shi? Ko akwai? Ai baka isa ba. Kuma wallahi da ka taka gu za mu gani. Ko ka zo a zuba yashin ka taka mi.
Ƙara lafiya.
To shi ɗaukewa yake. An gane. Da ya to kawai duk bishiya in ta gan shi daga wannan lokacin. Assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah. Assalatu wassalamu alayka ya safotillah. Assalatu wassalamu alayka ya kiratullah. Annabi ije itar da wani dutse. Yi dan dafa shaka ina dafa sai fas sai gun ya fashi.
Manzon Allah.
Sai annabi ya ɗauki hannunsa.
Sallallahu.
Sai dutsen ya juya. Sai ya tsage. Assalatu wassalamu alayka ya nabiyillah. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah. Assalatu wassalamu alayka ya safwatullah. Duwatsu sun yadda annabi Muhammadu tsarkakakke ne. Safwatullah, wai abin da yafi kowa tsarki a fada Allah. Dutse i gano annabi haka ike, kai musulmi ka gano ba. To kana jona annabi kazanta ma. Kaga kai ba gane komai ba, kaga wancan jamidi ne. Daskarar ba shine ba?
Wallahi.
Duk jamidai ne, duk abin da aka ce jamidi abin da ba a gane maganarsa shine jamidi. To su duk gaba ɗaya an gane maganarsa a zamanin manzo Allah. Ka ji maganar nan. Amma kai musulmi ma ka kasa ganowa. Ko musulmiya.
Ƙara lafiya.
Amma musulmiya ne ma wanda bai gane darajar annabi ai musulmiya ne.
Gaskiya ne shi.
An gane?
Na'am.
Annabi to wallahi azimu duk bishiyar da ta gan shi kawai sai ta wargaje sai ta kame masalati.
Sallallahu. Annabi Muhammad.
Annabi ina sauri daga nan sai Allah ya sa ɗayi. In yi haka ya taka nan sai ga duwatsu da bishiyoyi sai ga sun koma baya. Taku ɗayan ya hango bishiya in dai hango ki in yi taka sawun to sai ta koma bayansa.
Annabi Muhammad.
Ya shige ta tini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba shi da ɗayi ba. Allah ya naɗe ma tafiyar da za a yi awa ɗaya ka yi ta a minti ɗaya. Haka kafar annabi Muhammad ta koma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya taho sai ga wani mutum da kula ta ruwa haka a hannunsa. Sai ce da ruwan nan, sai ce babu. Sai annabi ji an taɓa ma gwiwan nan. Ina juya sai ga Jibril, Allah ce ya tsiro komai a jikinka. Ga ruwa nan a hannunka da ya ka sai sha ta nan kaga nan nan ɗin annabi Muhammadu.
Sallallahu. Sallallahu.
Billahi allazi ya famfo zuba. In bai haka ba bokiti in yi haka zu ya gama cika.
Ƙara lafiya.
Ba irin zuba ce inda kwakwalwar kai take baka ba ta famfo. To ka ji fa yanda Allah ya masa. La ce to daga yanzu ya sa albarka a hannunka.
Ya kai.
Komai hannunka zai yi. Annabi ito yana murna yana ta tunanin Jibrilu alaihi salatu wassalam. Yana shige bishiyoyi duwatsu suna gaida shi saboda da ba sa yi. Amma ran da aka ce an aiko shi kowa sai ya ɗauka kuma sai duniyar zamanin ta ɗauka. Annabi ya taho dab da zai je gida sai ga wani zaki katon zaki
La ilaha illallah.
yadda ka tsalle idira a gaban annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzo Allah sai ce me labarinka? Yace zuwa ne in ma mubaya'a.
Yace Allah ya gaya mana lokacin da zaka zo duniya a haife ka, ya gaya mana zaka dasa man la ilaha illallah. To na zo ka bani ta zaki zaki. Allah ya gafarta mala. Annabi ce buɗe bakinka, ya buɗe, ya shafa harshensa haka, ya kuma shafa harshensa. Da ya man na uku sai ya ce za ka yi kwana 7 baka nemi abinci ba. Ya ce da zakin kwana 7 ba za ka nemi abinci ba, an ƙosar da kai. Ashadu, ice ashadu Allah ilaha, Allah ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasul. Faɗa idan ka tsalle ce ya rasulullah zan isa wa da ƴan uwana iri na a daji, ice ka isa musu. To dabba ta yi wa annabi Muhammad mubaya'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kai mutum, ana so ka gano ƙimar manzan Allah ta irin waɗannan abubuwa. Annabi ina sa ƙafarsa a gida, Khadija, Khadija, matarsa, Khadija ta fito da sauri, ya aka ice ai komai aka yi. To nan go ina so in ja hankalin mutane. Wasu mutane wai Khadija fa, la ilaha illallah.
Muhammadu
Kaji wacce ta tare na annabi, ta taimaki annabi, ta ɗauki annabi duk wani bala'i da musifa na mutanen Makka, ta ɗau dukiya ta bai annabi, ta ɗau kanta ta bai annabi.
La ilaha.
Ha'a, cinsa, shansa, suturarsa Khadija ce. Wannan je kake cewa wai an ce wai wata taɓa sallah ba. Ni abun mamaki yake bani wallahi, kaga musulmi anya ko nan mutanen.
Allah ya kara lafiya.
To ai gidan annabi kana so kai wasa da shi? Khadija fa, kaka Shurafa'u, mahaifiyar Fadimatu Zahra'u ce.
Alaihi salam.
Kowa na takama da Fadima, ko kuna ganin babata ma bata kai ba? Alaga bata ba, ai kaga an samu asara da yawa. Eh, duk duniya ba a taɓa mace kamar Khadija ba a matan annabi.
Na'am.
Wallahi da kansa yake cewa Allah ka ban Khadija, na san ba za ka ban irin Khadija ba.
Gaskiya ne.
Duk matan nan nasa 23, annabi na cewa Allah baka ban irin Khadija ba, kuma na san ba za ka ban irin ta ba. Wannan annabi yake gaya mata wannan maganas. Ya aka yi? Ice ai da na je kogon Hira, wani ne izo mun ana ce man Namusi, shine Jibrilu. Ice Allahn sama da ƙasa ina gaida ni. Ta ce to, ka san da mamaki ita agunta. To ice ma me? Isauka sai ta karanto ikira. Sai ce Khadija ina tararo irin jikinsa. Jibrilu kenan. Sai ta ce wallahi Ubangiji ba zai kunyata ka ba. Ubangiji Ka'aba yanda ka ba kowa kace ka tafi gunsa, ya aiko ma da mala'ika. Yace ai zaɓa kai. Ta ce ai zaɓa kai. Kuma ina ƙaunar ka kasance annabin wannan al'umma. Kowa yadda da gaskiyarka da amana da alƙawari. Ba na hannunka. Sai ya miƙa mata hannu. Ta ce kan ma magana tafasini na ma mu baya na yadda da Allahnka.
La ilaha illallah.
Tun kan wahayi izo na a fassara. Fasda bi ma tumar kan ta zo wannan ayar. Ta ce na yadda da Allahnka kuma na sallama maka.
Nana.
To wannan ce kake cewa ba taɓa sallah ba, kai dan baka da karatu a wajen. Kullum muna cewa wanda bai karanci gidan su manzon Allah ba. Mu da muka karanci gun dan cikin cokali ibar mu faɗa gidan annabi. Ta rashin sani ne. Kamar Khadija me ba ta bai manzon Allah ba. Komai ta bashi fa, kai in bala'i ya bala'i fa ya zo gunta ita ke lallashin sa ta fita kuma ta kalubalanci kafirai. Dole a ƙyale manzon Allah. Annabi alaihi salatu wassalam wannan wahayi da izo masa, to sai fa abu ya bazama a cikin gari cewa wani mala'ika ya zo wa annabi, sai Aba Jahal ɗan Hisham da Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Halfin da Walid Ibn Mughira da Shajjaru da Asi ɗan Wa'ili, an gane, da Abdullahi bin Qami'a da shi Uqubatu ibn Abi Mu'aydin, suka ce a tafi gidan Abu Sufyanu. Dama mutanen Yahudawa da Nasara, mutanen Banu Quraiza, Banu Nadiri, Banu Qainuqa'a da mutanen da Jarana suna cewa za a aiko wani annabi a jazirar Larabawa, amma dai ba mu sani ba, in ji Aba Jahal. Kai Utubatu kai ne? Wai shi ne kaji ba? Utubatu kai ne? Ni ne? Waye? Shi ne? Canke ne.
Annabta ane mata canke? Da ane mata canke a daji fa annabi yake. Allah ya ce can za a je a kai wahayin. Dan ma ka aka cikin gari wani ya tunanin wani abu, a daji aka kai masa. Ka san Allah gwani ne. Sai kau da tunanin kowa aka tafi da wahayin daji. An gane? To, suka je suka yi kukkulla abinsu, sai Abu Jahal ce abin da za a yi idan ya sake ice mana annabi ne, kai ka ce boka ne. Shi yasa ka ji na gaya mutanen da suke wannan tuna an riga su a baya, abokansu ne kawai.
Gaskiya ne.
To haka ne ai. Kai ka ce boka ne, kai ka ce mai rufa'ida ne, kai ka ce mai tsafi ne, kai ka ce mai sihiri ne, kai ka ce aljana ce ma da shi. Ai sai Allah ce wa ma sahibukum bi majnun. Haka ma Allah ba su amsa wa'annan kafiran. To suka je suka tattauna, suka kudirce wannan abun. Sai suka yi taro a Maka, aka to gidan Abu Talib baban Sayyidi Ali, annabi yana ciki. Sai aka ji ana ta hayaniya. Abu Talib ile ko aka ce kai me yake yi? Abu Jahal ce dama gunka muka zo. Yace ni? Yace eh. Sai ya fito. Wani abu ne? Yace eh, gun ɗanka muka zo. Ɗan ƙananka Abdullahi. Sai ya ce to wani abu ne? Eh, wani abu ne. Ka san su wa'annan kafir ba su da kunya ai. Me yasa Allah ya fushi da su duk suka zama ƴan wuta? Ga gidanku, ga gidansa annabi, billahi lazi da gidansa Abu Jahal da gidansa annabi bai fi daga nan zuwa can ba. Da kaka za ka hango gidansa Abu Jahal da gidansa annabi. Amma a ce kai ɗan wuta ne, ga ka ga annabi, ha ba malam, akwai bala'in da ya fi wannan? Ai babu. Abu Talib ce to me ya magana ku? Suka ce eh, an ce ɗanka wani abu ya zo mai, shine muka zo mu ji labari. Ce yana ciki, yana jin ku ai.
Manzon Allah.
Me to so muke ka fito mana da shi? Yace ai man magana dai ai zai fito.
Sallallahu
Ya shiga ce to mutanen da suke magana da kai, za ka zo ko a kore su? Yace baba ba zo. Annabi ya ma fi fito kawai i kalle su duk iga wa'annan kafiran manya manyan Qurayshawa Maka ne. Sai ya ce menene? Suka ce eh, an ce wani abu ya zo ma. Yace mala'ika ne. To me ya ce ma? Yace sai karanto iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. To wannan iqra da karanto aya 4 ba umarni ba hani. Allah bai ce ku yi kaza ba, bai ce ka ku yi kaza ba. Kawai an ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kai karatu da sunan Ubangijinka wanne halicci halitta. To kaga ai kaga ba a ce kaza ba.
Na'am.
Ko? Haka ne ko?
Haka yake, na'am.
Yawwa, allazi allama bil qalam. Ya sanar da alƙalami abin da zai rubuta. Allamal insana malam ya sanar da mutum abin da bai shina ba.
Ya alam.
To kaga ba umarnin cewar ayi kaza ko kar ayi kaza. Haka ne ko? Sai annabi ya karanta wannan, sai Abu Jahl ce to kuma da kai karanta mana, sai ya ce ka ce mana me? So suke ya ce ku daina bautar gunki. Sai ya ce a iyana aka wan, sai suka ce to ka je ka ce me gaba. Ka tambayan mana shi Allah me yake so a yi, tunda wannan mu ba mu ji komai a cikinta ba. Ya ce to shikenan ku saurare ni. Sai wahayi kuma ijin kiri shekara 3 Jibril bai da ba. Su zo da safe, su zo da yamma, sai su zo ce sai ai sallama da annabi, ya Allah ya ce ma, sai ce ai mala'ikan bai da ya rabu da kai. Haka suke masa ai.
Manzon Allah.
Ai mutanen fa ba karan fitin nuni ba ne ba, sai da aka yi shekara 3 Jibrilin bai da ba. Na rantse da Allah sai da ta kai annabi Muhammadu a tarihi sai a hau saman dutse. In yi haka zai to kawai sai Mika'il ya rungume shi. Sai ci haba annabin Allah, kai haƙuri. Allah ma haka suke masa. Allah yana sane da kai, zai aiko ka, kuma za ka kafa man la ilaha illallah. Ba a taɓa annabi a duniya mayaƙi irin ka a fada Allah ba.
Manzon Allah.
Da ka ga yadda kake a gun Allah da ka yi mamaki. Ka yi haƙuri biyu da su a hankali. An gane ai. Annabi ce haka ne. Sai ya kai Mika'ilu ba wahayi ike kawo ba, a'a hira ike zuwa i da annabi dan ya kwantar mada hankali. A'a Mika'ilu ba Jibrilu ba, Mika'ilu shi Jibrilu wahayi ke kawa, shi Mika'ilu dan hira ne. Sai Allah ce je ka kai hira da shi ka rinka kwantar mada hankali. Akwai abin da muka tsara tukun. An bai annabi annabta ta shekara 3 kenan.
Allah saka.
Shekara 3 yana annabi ba mursali ba. An gane? Sai da shekara 3 daidai ta cika. Su zo su ce wannan, a ce wannan, su ce wannan, a ce wannan. Ran nan Aba Jahal da shi da Utbatu ɗan Rabi'a An gane? Sai wata aba da ake ce mata gansheƙa. An san gansheƙa ai? Sai ta hau kan wata bishiya. Kawai Abaja da sai je gidan wajen annabi. Sai ce mun yi taro muna so ka zo. Ashe bishiyar da ikiran annabi a nan ganshekar take. Wato muke fa shi ma fa shegen kansa ne.
La ilaha illallah.
Annabi zo ya tsaya, sai Abaja ce to kai mana wa'azi ana. Annabi ce to ku ba Allah. Har yana munna, ashe wani makirci aka shirya masa. Ita gansheƙan ka zo kusa da bishiyar za ta daka tsalle ta hau kanka. Annabi zo kusa da gun ya tsaya. Ku ba Allah. A bauta ma shi kaɗai, kai ai shirka da shi. Ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Wannan gansheƙa ta daka tsalle sai ta faɗo gaban annabi tas. Ta dunkule, ta miƙe, ta rimi haka, tana fito da harshe. Annabi kukkula ta mayayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yake cewa ku ba Allah, kar a saba masa. Kowa bawan Allah ne. Mai magana da mara magana.
Na'am.
Sai ta buɗe baki ta ce gaskiya ne ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Wallahi mu bayin Allahu ne. Kuma na faɗo ne ma don in tabbatar da kai annabin Allah ne. Da ta daka tsalle ta bisa Aba Jahal.
La ilaha illallah.
Ka gane? Tana bin sa guje. Yana cewa ya Habibu, ya Habibu. Ka san suna cewa da manzo Allah Habibu su ma. Ya Habibu, ya Habibu. Ka san manzo Allah.
Da saka da alkhairi.
Ƙasa ya ɗiba ya watsa mata.
Mun gode.
Ya ta gan shekar ce wani juyi. Sai ta dawo gaban manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce ba dan kan in saba ma ba, ba zan da ba sai na kashe shi.
La ilaha illallah.
Ba dan kar ta saba annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi
Kaga dai wancan miƙiyin annabin matari. Wannan bai isa shi aya ba? To ba su ga wannan aya ba. To shi yasa kullum muke cewa da musulmi kai da Allah ya zaɓe kakkarin kai wannan gidan hawan kawara. Ba a taɓa wannan gidan Allah ya ƙyale. Shekara 3 ta cika cif wannan maganganu duk maka da wajen maka ko ina an san Jibrilu ya zo gun annabi, amma wahayi ba ƙara zuwa ba. To rannan annabi alaihi salatu wassalam shekara 3 ta cika sai ya ɗau buta zai fito, sai ya ga sararin sama wani fuka-fukai suna saukowa fallau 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 fallau, ashe Jibrilu ne. Sai ya dawo, ya Khadija, ya Khadija, ya aka ice wannan da izo mun yau shekara 3 gashi nan ta sararin tsakiyar gidan nan ta baya. Ta ɗau mayafi ta yafa, mu je ka nuna shi. Ta riƙe hannun annabi, ya riƙe hannunta.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sun dab da za su fita sai gashi a tsakar gidan ya fasa fuka-fukai Jibril. Sai ya ce mata to kin ga gashi ma ya shigo ta nan, Khadija mai sauri mu fita. Khadija zai tafi da mu gaba ɗaya, da ƙirji yake tafiya. Sai ta ɗauko turmi Khadija ta ajiye ta zauna akai, ta rungume annabi Muhammad haka. Khadija gashi nan zai tafi da mu, zai tafi da mu. Sai ta yaye mayafinta. Tana yayewa sai ya bata. Sai ce Khadija me kika yi ya bata? To wannan mata ce kake cewa ba taɓa sallah ba? Kai ba ka da hankali. Ka ji makaratun da yake faruwa fa ita da manzo Allah fa. Yanzu wa take wannan kai to kai sallah ta dama kai. Allah wallahi to wannan ka cewa ba ta sallah, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk duniya wanne fara ajiye goshin sa a ƙasa bayan annabi Khadija ce.
La ilaha illallah.
Tun kansa Abubakar ma san an aiko annabi, ita ta sani.
Na'am shi.
Kai kake cewa ba ta sallah, san komai a karatu ba.
Allah ya saka da
Ai wannan gidan na manzo Allah ai ba a taɓa shi.
Gaskiya ne shi.
Abin da wa'yancan ma da ake ta farfaɗar su, ya wannan in yi kawo wahayin fagunta zai zo sai ta ji sannan kowa ya ji. To ka ji wannan fa. Ta ce na cire mayafina ne gashin kaina ya fito. Warqatu bin Nawfal ya ce aljanu suna ganin gashin kan mace in ta buɗe a gidanta ko a ɗaki su hau kai ma, amma mala'iku ba sa ganin gashin kan mace. Shine na yaye dan in gane mala'ika ne ko aljani ne. To hankalin kai kwanta, sai ta rinƙe annabi haka ana nan ɗin kai kwanta, wallahi mala'ika ne, mala'ika ne. Can sai ta ga annabi na tsuma kif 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 haka, ina ta tsuma. Sai ta ga da ita da turmin duk sun kama tsuma. Sai ce ya Khadija, ya Khadija, zammiluni zammiluni zammiluni, rufe ni rufe ni, ɗari nake ji, in ji annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya san ana wannan a gidan? Babu, daga Jibril sai ita sai shi. To ka ji maganar nan fa, ai ita an ce wannan mata annabi ce, to kiyaye ta.
Gaskiya ne shi.
‘Ya'yanta da ta haifa da su wasu ne, ba irin ‘ya'yanka ba ne.
Gaskiya ne shi.
Ita ko ba irin kowace mace bace a duniya.
Mun gode.
Khadija ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafai daka daka sai ta rufa manzo Allah.
Sallallahu
Ya Khadija, zammiluni, fa zammalahu. Rufe ni, ta kuma rufarsa. Sake rufata, ta jubga man mayafi, sai ta ga jikin annabi da tsakar ɗakin da kan ɗakinta suna girgiza da tsuma jikin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da Khadija ta ce, a'a, na siyo tabarma wundiyoyi a Yaman ba sama. Ta je ta ɗebo tabarmun guda uku, ta fito sai ta ga wani fifike ya kare bakin ɗakinta. Ashe Jibril ne sauka. Sai ya buɗe idan annabi haka, gashi an rufe da mayafi duk ta rufe shi, sai ya buɗe setin iya idan annabi suka haɗa ido. Allah sai ce, ya aiwal mudansir, ya mai lulluɓa da mayafi, kum, Allah ya ce ka tashi. Fa anzir, kai wa'azi. Wa rabbaka fakabir, da Ubangijinka mai girma, wasu ya baka, ka tsarkake zuciyarka. A nan ba siya baka na tufafi ake nufi ba. Ka san shi tafsiri idan ya zo da kalma wacce kake tunanin ta kaya ce, to ba ta kaya ba ce. Siya baka kaga tufafi ne, to amma nan ba na kaya ba ne. Wasu ya baka faɗar ka tsarkake zuciyarka. An gane? To Jibrilu isaukawa da manzon Allah aya 6 aka ce 7, yana gama gaya masa, Jibril sai ya ɗaga sama haka. Annabi sai ya miƙe ya jibge kayan. A wata ruwaya annabi sa ya ce mata, Khadija, ɗauko ɗauko kulan nan ta ruwa, ta ɗauko, buɗe bakin, ya ce a nan za ki zuba a cikin rigarsa. Ta ce, a'a, kana tsuma a zuba ma ruwa. Ya ce, isauri ki zuba. Ta bulbula ma kusan tulu ɗaya. Sai ya dunkule ya rufe shaka kawai, sai ta ga ya kuma tsuma. Amma da imiƙe ko Khadija sai ta kalli ƙasa don ta ga ruwan, sai bata ga ruwan ba. Ta shafa nan ta ji ba danshin ruwa. Me yake nema? Ta ce ruwa. Ya ce babu, ba ruwan. An gane? Yace Khadija ya ce da ni, ya aiwal mudansiru, ya kai mai lulluɓa da mayafi, kum, Allah ya ce ka tashi. Fa an zurka wa'azi, yanzu na zama annabi mursali kuma duniya kafira ya za a yi?
Dan Muhammad.
To ka ji karatun nan, duk duniya kafira ce. Shi kadai ne zai gwagwarma idan samu su la ilaha illallah. Wannan annabin sai ya ki faɗarsa. Allah ba shi gwalagwalan ni'ima da albarka daraja, wanda ko ya ci arzikinsa wajibi ya ci arzikin annabi ba. Ko akwai shi? To ka gani, kila dole mu zauna mu ta ƙoƙari abin da Allah ya dan fahimtar na cikin cokali mu faɗa, ko ba haka ba ne? Allah ka ganar da mu.
Amin.
To ga lokaci yayi. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Mai salati ga annabi. Allahumma salli ala sayyidina
Kana maka lafiya da
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Allah duk rintsi, Allah duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar annabi Muhammad. In ka bar mu da ƙaunar annabi, ba rikicin, ba rintsin, ba taɓarɓarewa. To ga ka ga manzon Allah, ina kai ina rikici? ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.